Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya nemi ilimi don ya yi jayayya da malamai da shi, ko ya yi jayayya da jahilai da wannan ilimin, ko ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi, wato ya samu followers, ya samu waɗanda za su riƙa masa liking, ya samu waɗanda za su yi subscribing, waɗanda za su yi kaza, za su yi kaza. Saboda haka shi jama'a yake so ya jawo wa kansa, ya zama wani sananne, a riƙa ambatansa, a riƙa faɗarsa, a riƙa maganarsa. To Annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar, Allah zai shigar da shi wuta. Wannan hadisi yana da ban tsoro gare mu mu ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toshe dukkan wata kafa, in dai har neman ilimi za ka yi na Allah da manzansa. To Annabi ya toshe irin wannan kafar. Kakka nemi ilimi dan kawai a lissafa ka a sahun malamai, kakka nemi ilimi dan ka yi jayayya, kakka nemi ilimi dan ka